Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Shauƙin So, wallafar Mrs. Sadauki. Wani abin kunya da takaici da ya faru bayan su Nazifa sun dawo asibiti shine tarar da mama cikin wani yanayin fitsari da ba haya, don Safa ta ce ba za ta iya tabawa ba. Bilkis da Nazifa ne suka yi mata wanka, suka canza mata kaya tare da wanke kayan da ta bata. Turaren wuta da na feshi Nazifa ta saka, nan take ɗakin ya ɗauki amshi. Bayan sallar isha'i sai ga Umman Safa sai faɗa take yi dan me ba a gaya mata ba tun lokacin da aka kawo mama asibiti. Ni ce nace kar a gaya miki dan ke ma ba lafiyar ce da ke ba, cewar Malam Nur. Ummu bata koma gida ba, a nan ta kwana ta ci gaba da jinyar yar uwarta har lokacin da aka sallama mama. Duk wanda ya ga mama sai ya tausaya mata, ta rame ta koma kamar kwarangwal. Godiya ta yi wa Umma na jinyar da ta yi mata, dan yanzu ba kowane dan uwa ba ne zai iya yin abin da Umma ta yi wa mama. Cikin rashin jin daɗi Malam Nur ke magana yana cewa, kin kyauta Safa, yanzu duk irin karamci da kulawar da mama ta yi miki kin manta har kika kasa wanke kayan fitsarin da ta bata? Ashe dama butulcin dan adam har ya kai haka. Ke yanzu baki ji kunya ba a ce Nazifa ke kula da mama, ke kina gefe kina kallo? A tunaninki hakan bai yi wa mama ciwo ba ko? To kawai ta zara miki ido ne, babu komai, kin kyauta. Baki Safa ta turo ta ce, ni fa wallahi ba wai ban iya ba ne, kawai ka san yadda nake tsoron irin su. Bai tanka ba, ya ci gaba da karatun da yake yi. A can makarantar sojoji kuwa wasu matasa ne birjik a wani guri suna alwala. Irfan ne ya kalli Tajuddin ya ce, me haka din, alwala ma sai ka yi mata a maja, ka wani tsaya kana sanyin jiki kamar ba soja ba? Banza Tajuddin ya yi da shi, ya ci gaba da yin alwalarsa cikin nutsuwa. Ko da ya gama ya nufi wurin da aka shimfiɗa tabarmi ya fara sallah cikin nutsuwa har da yin dogon karatu, kai ka ce ba jiransa ake yi ba. Lokacin da ya gama, da yawan mutane har sun shiga bus. Dan dubawa ya yi can ya hangi tasu motar, yana shigowa Irfan ya ja tsaki tare da yi wa Faruk kuskus a kunne. Murmushi Tajuddin ya ce, to ku da aka haifa cikin musulunci me yasa ba kwa tsayawa ku yi komai cikin nutsuwa kamar yadda aka ce? Shiru suka yi don sun san ba su da gaskiya. A kujerar tsakiya ya zauna, sai ya zamana Irfan na daga gefen hagunsa yayin da Faruk ke dama. Nasiha ya fara yi musu duk da ba wani ilimi ne da shi ba, wanda dama su suka koya masa, amma su suna sakaci da abin da musulunci ya gindaya. Duka duka shekarunsu 23 ne zuwa 24, amma idonsu sun buɗe ga mata. Ya isa haka malam, in wa'azi muke so ai gashi nan a wayoyinmu sai mu saurara ko kuma mu je masallaci, cewar Irfan yana hararar Tajuddin. Murmushi Tajuddin ya yi wanda ya zame masa ɗabi'a, domin shi ya bambanta da sauran sojoji, san bai da halayya irin ta soja, shi ya kasance mai sauƙin kai, haƙuri da kuma fara'a. Babu komai, Allah ya shiryar da ku, ya faɗa yana kallon su, su kuma suka amsa da amin. Daga nan babu wanda ya sake yin magana har aka zo garin Jos inda za su yi wani aiki. Masaukinsu na sojoji aka kai su, nan suka fara aiki, kowanne fuskarsa a murtuke sai ka ce waɗanda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Ɗaki guda suka ɗauka su su uku. Irfan da Faruk ke ‘yan rige-rige na shiga ban ɗaki. A ƙarshe dai a tare suka shiga suka yi wanka, wanda yin hakan ba wani abu ba ne cikin rayuwar soja. Kai Tajuddin ya girgiza yana mamakin halayyar abokanansa, sai da suka fito sannan shi ya shiga ya yi wanka. Ko da ya fito ya tarar har sun karɓo abinci, kowanne yana ci a cikin ɗan plate. Shiryawa ya yi cikin kayan shan iska ya haye gado. Wayarsa ya ɗauka ya yi dialing number mom, bugu biyu ta ɗauka. Hello my dear, assalamu alaikum. Mommy na, kin wuni lafiya? Lafiya lau Din, ya kake? Kenan har yanzu baka bar wannan addinin ba ko? Murmushi yayi ya ce, mom, ai wannan addinin haske ne, kuma ina muku sha'awar shiga ciki. Numfashi ta furzar ta ce, ba zan hana ka ba Din, amma ka kula sosai, don har yanzu daddyn ka da father fushi suke yi da kai tun wancan zuwan da kai. Ido ya lamshe yana jin yadda mom ta firgice saboda kawai yayi mata sallama. Bai manta ba lokacin da ya je ganin gida suka ga yana sallah, ranar nan yanka shi ne kawai ba su yi ba. Ya ce, to shikenan mom, zan kiyaye. Ina Mary? Mom ta ce, ina sarkin rigima zaka ce? Tun ranar da ka tafi har yau bata bar labarin yaya soja ba. Dariya Tajuddin ya tuntsire da ita har kyalkyalawa yake yi. Kai, Mary ta cika rigima. Wai ta fayar da tare za mu tafi ko? Mom ta ce, to ai laifinka ne, kai ne ka yi mata alƙawari. Mom, sai an juma zan sake kiranki. Chief na son ganin mu. Dagowa Tajuddin yayi yana kallon 'yan mata.
Da suka shigo. Su ma sojoji ne, sai dai kallo guda za ka yi musu ka gane ba yara ba ne. Fuska Tajuddin ya tamke tamo ya kalle su ya ce, "Wa kuke nema?" Shekeke suka yi suna kallon sa jin wani rainin hankali. Fidi ce ta fara takowa gabansa tana girgiza jiki har ta zo inda yake a tsaye. Kewaye shi da fara yi, can kuma ta juyo ta kalli sauran matan ta ce, "Shine dai." Irfan da Faruk da suke zaune suna kallon ikon Allah suka kalli juna. Tsaki Tajuddin ya ja ya ce, "Aikin banza, kin wani zo kin tsaya min aka, wuce ki bani waje." Ya faɗa yana ɗan ture ta gefe ya ɗauki plate ɗin abincinsa ya fara ci. Wani murmushi budurwar ta yi ta ce, "Da ka aje wannan girman naka da zai fi, saboda tunda shugaba ta ce a kawo mata kai dole sai ka je. Don haka ka tashi ka biyo bayan mu ta salin alin ko kuma mu tafi da kai ta ƙarfin tsiya." Dagowa Tajuddin yayi yana kallon ta, tabbas murɗaɗɗen jikinta ya nuna ita ɗin mai ƙarfi ce, amma bai yi tunanin izzarta har ta kai haka ba. To wai shin ma wace ce shugabar take magana? Fidi kamar ta san abin da yake tunani ta ce, "Idan mun je can idan ka zai gane maka ita. Ka tashi mu tafi, umarni ne ba shawara ba." Ta faɗa tana fitar da wani kati mai nuni da ta fi shi matsayi. Miƙewa yayi ya bi bayan su ba don tsoro ba sai don ka'idar aikin soja ne dole ne ka yi wa na gaba da kai biyayya. Sun yi tafiya mai nisa sannan suka ratsa suka bi wata 'yar siririyar hanya kafin kuma su bullo ta wani tsararren wuri mai kyawu mai ɗauke da shuke-shuke da furanni. Ɗaki guda ne tal a wajen. A nan suka tsaya tare da ƙwanƙwasawa. "Come in," aka ba su izini. Fidi ta buɗe ƙofar ta yi wa Tajuddin alama da ya shiga. Babu musu ya wuce ta rufe ƙofar suka tsaya a waje. Wani sihirtaccen ƙamshi mai cakuɗe da sanyin AC ya ratsa Tajuddin. Limshe ido ya yi na 'yan sakanni kafin ya buɗe su kan wata matashiyar budurwa wacce ba za ta wuce shekaru 25 ba. Murmushi ta sakar masa ta ce, "Din, ya na ga ka tsaya baka ƙaraso ba?" Wata irin faɗuwa gaban Tajuddin ya yi saboda tsananin daɗin muryarta da ya ratsa kunnuwansa. A hankali ya fara taka lallausan kafet ɗin da ke shimfiɗe a tsakiyar ɗakin ba tare da ya shirya ba sai ganin sa ya tsakiyar kujeru. Da idanunta masu saye imanin duka ɗa namiji ta yi masa nuni da kujera. Zaunawa yayi yana kallon ta yana mai yi wa Allah tasbihi a zuci. Kuma faɗi yake, "Allah ya yi halitta a nan." Karo na farko da ya taɓa jin mace ta burge shi. Cike da kori da yanga ta miƙe ta tsiyaye lemo ta bashi. Kai ya girgiza ya saita natsuwarsa ya ce, "A ƙoshe nake, ki faɗa min abin da ya sa kika kira ni." Murmushi kawai ta yi ta shiga latsa waya. An fi minti 30 tana danna wayar ta kafin ta buɗe baki kamar wadda aka yi wa dole ta ce, "Suna na Amrita, ya ɗaya tilo gurin Janar Rio." Taɓe baki Tajuddin ya yi jin yadda take wani tada kanta saboda kawai tana 'yar shugaban su. Ɗagowa ta yi tana kallon sa ta ce, "Ko baka ji abin da na ce ba?" Ya ce, "Na ji mana, sai aka yi yaya? Dama kawai dan in san ke ya ce ga shugaban mu kika sa na bar abu mai muhimmanci." Ƙuri ta yi masa da idanu jin yadda yake ɗaga murya a gabanta ya nuna shi ɗin mai zafin rai ne. "Na fara faɗa maka ne don ka san da wa kake magana, amma da alamu kamar baka san wane ne Janar Rio ɗin ba ko?" Tsaki Tajuddin yayi don tabbas ta bashi haushi ya ce, "Kin ga, idan baki da abin faɗa sai an jima, ni kin ga tafiyata." Ya faɗa yana mai miƙewa tsaye. Taku biyu yayi ya juya da nufin fita ya ji tattausan tafin hannunta akan kafaɗarsa. A fusace ya juyo tare da ture ta can gefe ya nuna ta da yatsa alamun kashedi kafin ya buɗe ƙofa ya fice ransa na suya. Banko ƙofa yayi yana huce. Su Irfan duka suka miƙe suna kallon sa. Cikin takaici ya dubi abokanansa ya ce, "Wai ita takamar ta diyar janar ce, shi yasa ta wani shanya ne kamar wani garin tuwo. Na tsani mutum mai girman kai wallahi." Kafaɗarsa Irfan ya dafa ya ce, "Wannan ta wuce duk inda kake tunani, duk wani launin wulakanci na duniya babu wanda ba ta da shi. Me ta ce maka da kaje?" Yanda suka yi ya kwashe ya gaya musu. Dariya Faruk yayi ya ce, "Da fatan ka san fa'idar kiran da ta yi maka." Kai Tajuddin ya girgiza. Faruk ya ce, "Ka buɗe kunnuwanka da kyau, ba komai yasa ta kira ka ba sai dan kawai ka biya mata buƙatar ta. Amrita hatsabibiyar 'yar iska ce, rabin sojojin da ke wannan barak ɗin duka ta lalata su, ba kai ne na farko da ta fara nema ba." Bige masa baki Tajuddin yayi ya tofar da yawu ya ce, "Allah ya kiyaye, ka bar ƙaƙaba min ita domin ni bata neme ni ba. Su ma sauran da san ransu, in ba don haka ba ta yaya 'ya mace za ta lalata namiji?" Murmushi Faruk yayi ya ce, "Banda cika baki malam, wai in tambaye ka mana, tsakaninka da Allah kyawunta bai burge ka ba?" Tsaki Tajuddin yayi ci, "To shine me?" Faruk ya ce, "Shine kam wani abu, domin da shi take ɗana tarko, don mafi akasarin maza suna zama lusare a gaban kyakkyawar mace. To ni ban da ni," cewar Tajuddin. "Aikin banza na nawa kuma, wai an ce wa kuturu Allah ya la'ance ka. Ina ce dai yanzu ka gama faɗin Allah ya yi halitta a nan, to bari ka ji. Ina mai tabbatar maka ba za ka tsallake tarko na gaba ba, don na san ba wai ƙyale ka za ta yi ba. Ta soma bibiyar ka kenan har sai ta cimma buƙatar ta." Da alamomin tambaya akan fuskar Irfan ya kalli Faruk ya ce, "Kar dai a ce kai ma." Kai Faruk ya jinjina ya ce, "Kwarai kuwa, wancan zuwan da muka yi na gamu da ita a hanya ta dawo lokacin da na fita neman network, katina." Da sauri Tajuddin ya ce, "Kar ka gaya min dan Allah in dai ba alkhairi ba ne." "Ina ruwanka, kai yake tambaya? Ka faɗa min mana," cewar Irfan yana hararar Tajuddin.
Faruk ya ci gaba da cewa, da farko da kalamanta ta fara cutata ta hanyar yabo, daga nan shikenan na shiga hannu. Dukansa Irfan ya ce, shege nawa, shi yasa muka ga ka daɗe, amma da na tambaye ka sai ka ce min wai katin waya ka fita nema ko? Gira Faruk ya ɗaga ya ce, ta yaya zan faɗa maka wannan sirrin? Tsaki Tajuddin ya ja ya ce, sai ka ce wani sirrin ƙwarai, ni kun ga tafiyata. Ya faɗa yana mai ɗaukar jakarsa ya goya. Ba su yi wani ƙoƙarin hana shi ko tambayarsa ba, suka ci gaba da hirarsu ta 'yan duniya. Da daddare sai ganin sifiri suka yi a tsakiyar ɗaki. Yana ina? Shine abin da ta faɗa. Ya fita, ba mu san inda ya je ba, kuma sai dai ko in maye gurbinsa. Irfan ya faɗa yana kashe ido. Ba tare ta tanka ba ta fice daga ɗakin, muƙarrabanta suka take mata baya. Cike da masifa Amrita ta ce, gidan uban waye tafi? Shine kuma baki tambaye su ba? Cikin jin haushin abin da ƙaramar yarinya ke yi mata, Fidi ta ce, ki haƙuri shugaba, akwai wani ɗan kyakkyawa, zan iya kawo miki shi kafin Tajuddin ɗin ya dawo. Juya mata baya ta ce, okay. Da sauri Fidi ta koma wajen su Faruk ta ce wa Irfan, ka zo. Cike da jin daɗi ya bi bayanta. Ita ce ta yi masa jagora har ɗakin Amrita, sannan ta juyo tana zaginta tare da Allah wadare da halayyar Amrita. A ɓangaren Tajuddin kuwa, mashin ya samu ya kai shi cikin gari, daga nan ya ɗauki mota mai zuwa yankin su. Cike da kewar iyayensa ya shiga gidan yana kwala kiran mom. Da sauri ta fito hannunta riƙe da plate tana kallon ɗan nata cike da soyayya da kuma kewa. Hannunta ta buɗe alamun ya zo, amma sai ya kasa saboda ganin rashin dacewar haka, duk da dai ita ɗin mahaifiyarsa ce, amma sanadiyar musuluncin da ya karɓa sai ya ji ba zai iya yin hakan ba. Da murmushi ya ƙaraso ya duka ya taɓa ƙafafunta kamar yadda Indiyawa ke yi. Kansa ta dafa ta ce, Allah ya shi maka albarka. Ɗagowa yayi yana mai amsawa da amin. Hannunsa ta ja suka shiga main palo. Kai tsaye inda father ke zaune kishingiɗe akan kujera ya tafi. Barka da zuwa jikana, ya faɗa yana matse yatsun Tajuddin da suke cikin hannunsa. Yauwa ɗan tsohon kakana, da fatan na same ku lafiya. Ya ce, lafiya ƙalau, sai dai rigimar matarka ta hana ni sakat. Kullum tana kan ƙafafuna tana shammata ta. Kalmar matarka ya nanata a rai kafin ya ce, hala shegantaka take yi maka. Father ya ce, sosai ma, wai fa farin gashin kaina take wa dariya, wai kamar giginya. Dariya Tajuddin ya tuntsire da ita yana gaida Dad da fitowarsa kenan. Lokacin sallar magariba ya yi, amma babu damar yi don tuni ahalin gidan sun haɗu a tebul za a ci abincin dare. Haka Tajuddin ya daure yake cin mulmulallen tuwon shinkafa. Gefe guda kuma Mary ce take ta zuba masa surutu. Wani ya amsa, wani kuma ya yi dariya, duk rabin hirar akan father ne. Sai bayan komai ya lafa an gama hirar yaushe gamo, sannan Tajuddin ya samu kansa. Wanka ya yi tare da alwala, ya kulle ƙofa, sannan ya fara gabatar da sallar magariba da isha. Addu'o'in da ya iya ya karanta tare da roƙon Allah ya sa su da duka familinsu su gane musulunci shine mafificin addini. Daga nan barcin gajiya ya ɗauke shi. A can Maraɗi duka fuskokinsu ne suka yi jawur sakamakon wani mawuyacin hali da mama ta ƙara shiga tun safiyar yau. Su ma take tana dawowa, ciwo duk ya rikice, in banda neman gafara da yafiya babu abin da take yi, sai wasiyar kula da Laila da take ta nanatawa. Wani likita ne ya fito a karo na barkatai ya ce, ku shiga, tana son ganin ku. Da sauri Malam Nur ya shiga, Nazifa da Balki suka take masa baya. A kwance suka tarar da ita, fatar nan ta jikinta ta yi fari sol, haka ma idanuwanta. Oxygen ɗin da aka sanya mata a hanci ta cire tare da duban su ta ce, ku riƙe amanar da Allah ya baku, kar ku cutar da baiwar Allah. Laila haske ce a gare ku, dan Allah kar ku bari ta wulaƙanta. Da sauri dukkaninsu suka shiga gyaɗawa mama kai suna sharar hawaye. Allah ya muku albarka. Nuruddin, ka kula da kanwarka, ka zamo mata uwa da uba, kar ka bari ta yi kukan maraici. Nazifa, ki riƙe amanar mijinki, ki riɗa haƙuri kan wanda kike yi, a ƙarshe za ki ci riba, ku riƙe junanku da amana. Idan kun je gida ku ce wa Laila ina gaishe ta. Nan mama ta fara tari tare da kalmar shahada, tana yi numfashinta yana ɗaukewa har rai yayi halinsa. Nazifa da Bilkis rungume juna suka yi suka fashe da kuka. Malam Nur ya shafe idon mama yana jin ruwan idonsa sun kafe. Babu wani ɓata lokaci aka dawo da gawar mama gida, aka suturta ta, aka wuce da ita makwancinta. Umman Safa banda kuka babu abin da take yi. Dama su biyu ne kaɗai iyayensu suka haifa kuma suka bar su a duniya. Yanzu ita ma ta bi bayan su ta bar ta ita kaɗai. Safa kuwa duk da mutuwar mama ta kaɗa ta bai sa ta mance da kuɗin da 'yan fashi suka kwashe ba. Hasali ma cewa ta yi, shikenan ta yi mana baƙin cikin cin kuɗin mu. Ta mutu ta bar mu da baƙin ciki na talauci. Jin duka gidan ya game da koke-koken mutane ya sa Laila fashewa da kuka tana kiran sunan Ammi. Jasmine wacce ta zame mata wutsiya domin duk inda za su je tare saboda ta yi mata jagora ta riko hannunta suka fito falo. Cike da yarinta Jasmine ke cewa, Lailatu, wai ashe maman ce ta mutu shi yasa suke kuka. Ido Laila ta waro ta ce, wa ya gaya miki?
Jasmine ta ce, "Yanzu na ji wata mace tana faɗa, kin ga fa duka gidan mutane sun cika shi, sam na kasa ganin inda Ammi take." Wasu hawaye ne suka shiga ambaliya akan fuskar Laila, tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laila na tsaye tana kuka, ta ji an kama hannunta, da sauri murya na rawa ta ce, "Ammi, menene ake yi a gidan? Ko da gaske ne abin da Jasmine ta faɗa min?" Hannunta Nazifa ta ja suka nufi ɗakin mama. Jawo ta ta yi zuwa jikinta tana ƙoƙarin danne kukan da ta ji yana taso mata, ta ce, "Laila, kullu nafsin za'iqatul maut. Na san kin karanta haka a cikin Alƙur'ani mai girma, don haka ki yi amfani da wannan aya ki wa mama addu'a, lokacin ta ne yayi. Mu ma wata rana za mu tafi kamar kowa, kila ma yanzu ko gobe, don mutuwa na kan kowa." Girgiza kai Laila ta yi ta ce, "A'a Ammi, ke ba za ki mutu yanzu ba, don Allah ki bar faɗin haka. Ita ma maman Allah ya ji kanta da rahama." Da amin Nazifa ta amsa tana kwantar da Laila kan gado ta ce, "Ki kwanta ki huta, kar ki fito kin ji, kin ga dai gidan akwai mutane, zan dawo na duba ki zuwa anjima." Kai ta jinjina wa mahaifiyarta ta yi lamo ta tsunduma cikin duniyar tunani. Nazifa na shirin fita, Malam Nur ya turo ƙofar ba tare da ya ce komai ba ya nufi gurin Laila, wacce shigowarsa ya sa ta tashi zaune tana tsaka da yin tunani. "Laila na." "Na'am Abi." Hawayen da suka zubo bisa kumatunta ya goge ya ce, "Mama ta ce a gaya miki tana gaishe ki kuma wai tana son ki." Laila ta ce, "Abi, dama bata rasu ba, ka kai ni gurinta." Ya ce, "Ki yi mata addu'a kawai kin ji." Filo Laila ta jawo ta rungume a hankali, sautin kukanta ya fara fitowa, tana shashsheka tana kiran sunan mama. Ganin zaman bai yi mata ba ya sa ta sako daga kan gado ta nufi ƙofa da lalube. Ture ta yan biyu suka yi waɗanda suke ƙoƙarin shigowa, dafe goshi ta yi tare da fidda sautin wayyo Allah. Dariya suka shiga yi mata ta keta. Anas ya ja hijabinta ta gefen hagu yayin da Amar ya ja gefen dama. Tamkar wata majaujawa haka suka rinka yi mata, ita kuma sai ƙoƙarin ƙwacewa take yi amma ta gaza. Hakan ya sa ta tsaya kawai tana ƙara sautin kukanta. Sakinta suka yi ta fara lalaban ƙofa, sai ji ta yi an kwashe ƙafafuwanta ta faɗa a ƙasa. Wata irin ƙara ta ƙwalla wadda ta jawo hankalin Nazifa, da gudu ta nufo ɗakin ba tare da ta tsaya tambayar me ke faruwa ba, ta kwashe yan biyu da mari, nan su ma suka fashe da kuka tare da fita suka nufi mahaifiyarsu. Nazifa na tsaka da rarrashin Laila, Safa ta banko ƙofar tana faɗin, "Saboda sun taɓa wannan banzan makauniyar ne zaki marar min 'ya'ya?" Baris Nazifa ta yi kamar bata ji ta ba, wanda hakan ya harzuka Safa, ta dungure mata kai ta ce, "Magana fa nake miki." Miƙewa Nazifa ta yi ta ɗauke ta da mari, sannan ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ki shiga hankalinki, shiru shiru ba tsoro bane, sai dai kawar da fitina kawai. Ita makauniyar ba mutum bace, sai ke mai 'ya'ya ko ni ba haifarta na yi ba, faɗowa ta yi daga sama, banza sakarya ballagaza wacce bata san ciwon kanta ba." Tana gama faɗin haka ta ja hannun Laila suka fice, ta bar Safa da fada kunci tare da mamaki. Kwafa ta yi tana tunanin irin baƙaƙen cutarwa tare da muguntar da take shirya mata. 'Yan biyu da suke kallonta ta harara tare da yi musu tsawa, a guje suka bar ɗakin. Bincike Safa ta fara yi, dukkan abin da ta san zai yi kuɗi ta ɗaure a haɓar zani, kama daga 'yan kunne, zobuna da sarƙoƙi. Wannan ranar Safa da baƙin cikin Nazifa a ranta ta yi shi, sai da ta tuna cewa nan da ɗan lokaci mulkin gidan zai koma hannunta, sai kawai ta yi dariyar mugunta. Zaman makoki na kwana 3 aka yi, kowa ya kama gabansa. Sai a sannan ne mutuwar ta dawo sabuwa fil a gurin Malam Nur. Nazifa kullum tana ƙoƙarin tunatar da shi da hakan har ya saba da rashin mama. Safa na zaune tana yankan farce, kwatsam sai wayarta ta yi ƙara. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ta ɗaga tare da ƙyalewa don lambar babu suna. Sallama aka yi tare da faɗin, "Safa ce?" Amsawa ta yi ta ce, "Eh, wace ce?" Murmushi mai sauti ta yi wanda har sai da Safa ta ji, ta ce, "Alhamdulillah, ashe dai lambar ce, Maman Latif ce." Cike da jin daɗi Safa ta sake suna ta hira da yake so kuwa ce har da faɗa wa Maman Latif ‘yan fashe sun kwashe kuɗin da za a kai makauniya asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ki ce da gaske kike. Yo an kama ‘yan fashin ne? Ina fa aka kama su? Ayin taƙaice miki, hawan jini ne ya kama mama, daga nan ya aika ta lahira. Cewar Safa, asha ban ji daɗin haka ba. In Allah ya yarda zan zo na yi miki gaisuwa har gida. To shikenan, nagode, sai kin zo. Sallama suka yi, Maman Latif ta aje waya cike da tunanin wani zagon ƙasa da za ta yi mata. Safa kuwa kicin ta shiga ta ɗora girkin rana don lokacin tasowar ‘yan biyu ya kusa. Jollof ɗin taliya ta yi shaf tana gamawa ta shiga wanka. Ko da ta fito ta tarar da ‘yan biyu har sun zuba abinci suna ci. Anas ne ya kwaɓe fuska ya ce, "Momi, me yasa yanzu ba kya sa nama a cikin girki? Allah sama abincin baya daɗi." Saurin karɓe zancen Amar yayi da faɗin, "Eh wallahi, jiya ma almajiri muka baiwa abincin." Kallon su kawai Safa take yi, zuwa can ta ce, "To ai sai ku kawo kuɗin naman. Dan wancan matsiyacin uban naku in ban da talauci babu abin da ke bibiyarsa, kullum bai da kuɗi, wannan ma da kuɗi na nayi cefane na dafa." Duk da Safa uwarsu ce kuma ta sangarta su ta hanyar nuna musu komai da suka yi daidai ne, to amma ba su ji daɗin zagin mahaifinsu da ta yi ba. Kirikiri Anas ya ce, "Allah ya kiyaye abi ɗin mu ya zama banza." Kawai tunanin mutuwar mama ne ya sa shi ƙin fita nemo kuɗi. Dundu Safa ta kai masa a baya, ta shiga zagin su, a ƙarshe ta ce Su tashi su bata wuri. Kai tsaye ɓangaren Nazifa suka wuce, a zaune suka tarar da su suna cin abinci a cikin plate guda. Tsayawa suka yi suna kallon yadda suke cin komai cikin ƙaunar juna. Shinkafa ce fara da mai da yaji suke ci, amma kai ka ce wani kayan daɗi ne a gaban su yadda fuskokin su ke fitar da annuri. Ammar, duba ka gani, cikin plate guda suke cin abinci har da Ammi, amma mu kowa plate ɗinsa daban, cewar Anas. Tsaki Amar yayi ce, to shine mai ai duk ɗaya ne, babu wani bambanci. Akwai bambanci mana, ka taɓa ganin momi ta ci abinci da mu? Kullum cewa take kar mu yi ƙazanta, kowa ya ci daban-daban. Hannunsa Amar ya ja suka bar wajen. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.